Alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. Bayan mun ga yadda ake yin withdrawal, to a wannan bidiyon Allah ya yarda zan nuna maka dalilin da ya sa kai naka baya baka dama ka samu irin wannan abun da nake samu. Misali, ni ka ga a yanzu idan ina son in yi withdrawal ɗin $0.3 ɗin nan, kai tsaye za a ɗau coins guda 2,900, wanda in ka kula balance ɗina ina 3,327. To abin da za ka yi shine idan ka shiga cikin app ɗin bayan ka yi register ko bayan ka sauke shi, link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan, sai ka taɓa nan inda aka ce "Play now". Abin da ya tambaye ka shine nan yana buƙatar permission, sai ka taɓa allow, kai tsaye zai kawo ka nan. Sabida haka sai ka kunna kamar haka, sai ka yo baya. Idan ka yo baya sai ka ƙara komawa. Abin da ka gani kai tsaye yanzu, abin da suka ce step na farko za ka yi accepting ɗin permission, ma'ana abin da na yi yanzu kenan. Sai kuma step na biyu sai ka yi selecting ɗin game, sai ka yi downloading ɗinta, sai kuma za ka sai ka yi playing ɗinta. Sai kuma step na uku shine na ƙarshe inda ake samun shi coin ɗin, ko in ce point ɗin. Za ka yi playing ɗin game ɗin kamar minti 1 haka zuwa mintuna, za a baka wa'innan coins ɗin. Sabida haka za mu taɓa continue. Ka tsaya ka kalli bidiyon gaba ɗaya. A cikin channel ɗin nan na yi bidiyoyi da yawa waɗanda ake yin withdrawal. Sabida haka in dai kana amfani da application ɗin nan, ba wai wani abu ba ne mai wahala ko wani abu makamancin haka. Abu ne wanda yake very simple. Kawai ana amfani ne da wannan Binance account wajen yin wannan withdrawal ɗin. Sabida haka abin da za mu yi shine za mu taɓa agree and continue kamar haka. Shi wannan kamar a ce terms and condition ne. Sabida haka za mu jira kamar haka. Ga gyama-gyamai nan waɗanda suka ba mu dama. Duk wadda muke so a cikin waɗannan za mu iya playing ɗinta. Misali, wannan ɗin nan, abin da za mu yi shine za mu taɓa play now kamar haka. Shi kuma in mun taɓa, ka gani kai tsaye ya kawo mu Play Store, ya kawo mu Play Store. Za mu taɓa install. Za mu yi installing ɗinta kenan, za ta dawo a cikin gyama-gyamanmu. To ya za a yi mu riƙa ganin ta a cikin gyama-gyamanmu? Bayan mun sauke ta a nan ɗin nan, ka ga misali a nan ne wajen applications ɗin, ka ga ita yanzu babu ita a nan. Mun taho active, ka ga a active, ka gan ta nan tana installing. Ka gani Play Store muka je amma still ga ta a cikin nan. Muna gama nan muka taɓa open ko muka shiga, ko a level nawa muke a nan za mu gani. Kuma ba wai sai mun buɗe datan mu ba. Ko da a ce datan mu a kulle take ko datan mu a kashe take, in dai mun shigo play now haka mun taɓa nan continue, nan ɗin nan na tsakiya kenan inda aka ce active, a active duk wata game da muke da ita muka sauke ta a cikin app ɗin nan za mu ganta. Kuma ba sai mun shiga app ɗin ba, normal ta cikin wayan mu misali. Bari mu yo baya gaba ɗaya. Ka ganta can tana, ka ganta nan tana saukewa, ka ganta nan tana saukewa. To ko da ba mu buɗe datan mu ba, in muka shiga muka yi playing ɗinta, to za ta ba mu adadin point ɗin da ake so. In ta ba mu shi, za ta zo za ta yi mana adding ɗin shi a nan gurin. Nan ɗin nan saman nan da kake gani gashi nan. To in ta saka mana shi, shine in mun zo wajen withdrawal, ga method nan da yawa na withdrawal. In muna son muyi withdrawal ɗin USDT dala, za mu iya cire, za a iya tura mana USDT. In muna son BTC Bitcoin, in muna son Ethereum, in muna son BNB, in muna son Ripple, duk wanda muke so, duk wanda muke so in Allah ya yarda kai tsaye za a tura mana shi cikin account ɗinmu na wannan kenan, account ɗinmu na Binance. Shi ba wai ana amfani ne da wallet address ba, shi ana amfani ne da Gmail account. Gmail account ɗin da ka buɗe ita ainihin a Binance, to da ita ake amfani wajen yin wannan withdrawal ɗin. Saboda haka na yi bidiyo ma, za ka iya duba cikin description ɗin bidiyon nan, za ka ga bidiyon yadda ake yin withdrawal. Wannan ba shi da wani wahala kuma legit ne.
Duk kuɗin da aka samu yana fita. Kuma sannan za ka yi bayan misali game ɗinka ta sauka. Bari mu koma mu gani. In muka shiga Play Now, sai mu shiga nan gurin tsakiya inda aka ce active. Yauwa, sai mu buɗe game ɗin kamar haka. Ga ta nan tana verifying, tana install. Ba ta gama zuwa ba. Yauwa, ba ta gama ba. Abin da za ka yi shine za ka zo nan inda aka ce scratch it, za ka ga kati, sai ka buɗe shi. Sai kuma wajen survey, shi ma ka ga survey ɗin nan ɗin nan inda nake nuna maka. Nan gashi nan inda aka ce top surveys kuma top offers, za mu taɓa nan. Nan gashi nan, sai at least sun ce sai muna da game ko guda ƙwaya ɗaya ce. Shi gaba ɗaya ma survey ɗin ma ba ma batun top survey ko wani abu ba. To ka gani, sai ka sauke game ɗin. Game ɗin tana gama buɗewa. A cikin nan gurin ga survey survey na, kamar a ce irin waɗannan tambayoyi ne da sauransu da sauransu suke bayarwa. Ka gane? To in dai ya gama, ka gani, ba zai buɗu ba, dole sai mun sauke game. Sabida haka za mu jira a game ɗin mu in dai ta buɗe. Sannan kuma in kana so ka gayyato mutane, abin da suka ce duk mutum ɗaya in ka gayyato shi ya buɗe komai da komai da komai da komai yayi daidai, za ka sami coins guda 1,000. Coins guda 1,000. Shi ma friends ɗin naka again shi ma zai samu coins bayan yayi. Amma ba kawai wai dan ya sauke application ɗin zai samu wannan abun ba. Dole shi ma sai yayi ayyuka a cikin in ya buɗe, yayi ɗan game ɗin shi, yayi waye yayi waye. Sannan kuma za ka samu 10% na kamashin game ɗin da yake bugawa. Wannan shine link ɗin naka kai. In ka shiga cikin gun sai ka taɓa nan gurin haka. Ka gani, kai tsaye ka yi copy ɗin referral link ɗinka. In ka yi copy ɗin referral link ɗinka, to either WhatsApp ne, Twitter ne, ko ina ne, Facebook ne, za ka tura wa mutum link ɗin. In dai ya shiga ciki ya register duka yayi abubuwan da ya kamata, ya sauke yayi game yayi sauransu, yayi duk wani survey haka in yana shiga yana yi, to kai ma za ka riƙa samun commission. Za ka riƙa samun commission. Ka gane? Wannan commission da kake samu, za a riƙa sa maka shi a cikin wannan balance ɗin naka. Wanda shine in ka taɓa nan gurin ka gan shi nan haka. Za ka yi withdrawal ɗinsa either a USDT, either any abu da kake so, any method da kake so, za ka yi withdrawal ɗinsa. Kaga yanzu ina da 0.3 wanda zan iya cire shi kai tsaye, wanda kaga ko da na cire 0.3 again ina da ragowar wani abu. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.